Sannun ku jama'a masu sauraron mu, da fatan dai kuna nan lafiya. A shirinmu na yau za mu tattauna akan wannan shahararren jarumar da kuma mawaƙa mai suna Rakiya Moussa Fausi. Za mu gaya muku abubuwa da yawa da baku sani game da ita ba, irin su gaskiyar magana akan soyayyarta da kuma imanin dukiyarta da kuma yawan mabiyanta, wato fans ɗinta a yanar gizo, da kuma
Baba Zoom ya kasa kwana lamu shege ne.
ɗan kaɗaitaccen tarihin rayuwarta. Amma kafin fara, yau ne farkon zuwan ku wannan shafin namu, ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan.
So rayuwa ne wanda ke gini.
Sabili da ƙwarewarta a yin rawa da kuma shahararta a ɓangaren fina-finai da waƙoƙi, hakan ya sa ta tana samun maƙudan kuɗaɗe da yawa. A shekara ta 2023 an kimanta dukiyarta a kusan dala 150,000, wato aka juya wannan ya kusan miliyan 100 kenan. Kar ku manta ba iyakatar kuɗin da take samu ba kenan, wannan yana nan kamar albashin ta ne. Ta hanyoyin kuma da take samun kuɗi shine ta waƙoƙin da ake saka ta da kuma fina-finan da take. Bayan nan kuma tana yin jakadanci, so nan ma yana ɗiban mata maƙudan kuɗaɗe da yawa. Ko da yake kuɗin da take samu ta ɓangaren fina-finai da waƙoƙi ba zai iya kaiwa ta irin na su Rahama Sadau da kuma Nafisat Abdullahi ba, saboda su sun fi ta ƙwarewa kuma sun daɗe a kamfanin. Amma tana ɗaya daga cikin manyan taurarin da muke da su yanzu a Kannywood, hakan ya sa kuma tana samun maƙudan kuɗaɗe. Za mu iya cewa ma ta kusan fi duk waɗansu jarumai da suke shigowa Kannywood kawai na farko.
Ke kwarara muna fito.
Yanzu za mu tattauna akan zargin soyayyar da aka yi mata da Hamisu Breaker. A kwanakin baya Rakiya Musa ta janyo wata zazzafan muhawara a arewacin Najeriya ga masu amfani da shafukan yaɗa zumunta, inda mutane da yawa suke zargin da cewa tana soyayya da Hamisu Breaker, kuma wai ya shi ne taɓa karya mata zuciya sa ta faɗa soyayya da shi ya zo ya sake karya mata zuciya. Amma maganar gaskiya ba ta kira sunan ba, ba kuma ta ce ita tana soyayya da Hamisu Breaker ba. A cikin kuma shirin na Hadiza Gabon da suka zo aka yi mata tambayar, ta ce wani saurayi ya taɓa karya mata zuciya, ta faɗa tsananin soyayya da shi ya karya mata zuciya. Bata ce Hamisu Breaker ba ne, bata kira suna kuma bata kuma faɗi kowa ba. Kuma kar ku manta da cewa ta yi aiki da shahararrun mawaƙa da yawa irin su Auta MG Boy, Umar M Sharif, Garzali da sauransu, so ba za a iya cewa ko Hamisu Breaker ba ne.
Burin zuciya.
A cikin wani shiri ma da aka yi mata tambayar da cewa ko tana yarda samari su ɗauke ta waje ko kuma su faɗa soyayya da ita ko kuma su yi chatting da ita, ta amsa da cewa i. Amma kuma ta ce matsalar da wannan soyayyar tasa da amma kuma ta ce matsalar shine da cewa in ta ba su dama su yi magana da ita ko kuma su fara chatting, bayan sun fara saduwa ko kuma sun fara yin magana, sai ta ringa ganin fuskar saurayinta na da yana kallon ta a sa'ilin da take magana da samari. Abin kuma wai yakan taɓa mata zuciya sosai.
Lamu shege lamu.
Yanzu za mu gaya muku yawan mabiyanta, wato fans kenan. Ba abin mamaki ba ne da Rakiya Musa ta janyo masoya da yawa kuma mutane suna son ta sosai, saboda maganar gaskiya ta ƙware a kan abun da take, ta iya rawa kuma ta iya waƙa, kuma ita shahararrar jaruma ce wacce tauraron take haskakawa sosai. Hakan ya sa tana da masoya da wato fans da yawa kenan a kamfanin fina-finan Kannywood.
Sarauniya ta ce, gimbiya
Ga yawan masoyanta shafukan yaɗa zumunta.
Ce, aminiya ta ce.
A Instagram tana da masoya da suka kai 446,000 da sannan kuma a TikTok tana da masoya da suka kai 628,000. Kuma a shafin yaɗa zumunta na Twitter tana da masoya da suka kusan 8,000. Ba ma iya cewa iyakacin masoyanta ba kenan, tunda a kullum suna ƙaruwa, kuma yawancin wasu masoyan nata ba su da waya ko kuma ba su da damar shiga shafukan yaɗa zumunta. So in za a ce in za mu kimanta masoyanta, za mu rinƙa kimanta su a miliyoyi kenan, tunda arewacin Najeriya kaɗai tana da masoya, maƙudan masoya da yawa. Bayan nan kuma kar ku manta ta fito daga Nijar, so a ƙasar Nijar ma tabbas suna da masoya da yawa sosai.
Sont des choses qui nous manquent aussi. Rendre heureuse la famille, c'est pour ça.
Na san da cewa yawancin mutane suna zato da cewa Rakiya Musa ba 'yar Najeriya ba ce, 'yan Nijar ce, amma maganar gaskiya da cewa ita 'yar Najeriya ce, tunda babanta shahararren mawaƙi ne kuma ɗan Najeriya ne. Ko da yake da an haife ta a can ƙasar Nijar ɗin, a can kuma ta yi girma, ta yi karatun firamare da sakandare ɗinta.
An haife ta ne a wani gari da ake kira da suna Najama a ƙasar Nijar. Yanzu bata cika shekara 30 ba, tana dai shekarun tsakankanin 20 zuwa ga 30. Kuma wani abin da mutane da yawa masoyanta ba su sani ba shine da cewa ita ba Bahaushiya ba ce ba kuma ta iya Hausa ba, sai da ta shigo Najeriya ta fara iya Hausa. Ainihin yarenta shine ake kira da suna Zabarmanci, wani yare ne ko ni ma kaina ban taɓa jin shi ba. Kuma da kuka sani, tunda ta girma a Nijar dole ta iya French da kuma Turanci yanzu. Sai da ta zo Najeriya ta fara koyon Hausa.
Du monde, elle va tout.
Ita shahararriyar 'yar rawa ce a ƙasar ta Nijar. Kafin lokacin da ta shigo Najeriya, Hamisu Breaker ne farkon mutumin da ya fara sa ta a waƙa. Kafin nan ta zo ta fara yin aiki da wasu mawaƙan daga baya. Ba kaɗai rawa da waƙa ba, Rakiya Musa shahararriyar 'yar fim ce yanzu. Ita tana ɗaya daga cikin manyan jaruman mata da taurarinsu suke haskakawa yanzu a arewacin Najeriya, ko kuma in ce a kamfanin fim ɗin Kannywood.
Ka ba zan ambata ba, dace so zahiri ne sai ya zo mana ba.
Jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Ku gaya mana a cikin mawaƙan nan Umar M Sharif, Hamisu Breaker, Auta MG Boy da Garzali. A ganin kuwa take nufi akan wannan magana da ta yi a show ɗin Hadiza Gabon na yin soyayya da shi? Ku gaya mana a akwatin comment. Kafin ku tafi kuma, yau ne farkon zuwan ku wannan shirin shafin namu, ku dangwala mana nan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.